بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu yammaci ne na Talata, yammacin 8 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, daidai da 20 ga watan huɗu shekarar Bature ta 2021. Wannan shi ne darasi na 316 daga cikin jerin darussa na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A jiya idan ba ku manta ba, mun shiga karatu a ƙarƙashin aya ta 105 a cikin suratul Nisa, faɗin Allah maɗaukakin sarki: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima. Mun yi ishara zuwa ga riwayar da aka ruwaito daga Imam Tirmidhi. Tirmidhi ya ruwaice ta da shi da wasu malamai, riwayar da take bayyana dalilin saukar waɗannan ayoyi tun daga aya ta 105 har zuwa aya ta 116, wato kusan ayoyi guda 9 ko guda 11. Mun ji riwayar da al-Imam Tirmidhi ya ruwaito a inda ya ruwaice ta daga wani mai suna Qatada ibn Nu'man. Qatada ibn Nu'man ya ba da labarin mutanen wani gida, gidan da aka fi sanin shi da gidan Banu Ubayriq. Banu Ubayriq wasu ‘yan uwa ne guda uku waɗanda suke da sunaye makamanta juna. Na farkonsu ana ce da shi Bashir, na biyunsu ana kiran shi da Bushair, ɗayan kuma ana kiran shi da Mubashir. Mutane ne waɗanda suke munafukai. Shi wato asalin Bashir ɗin ko shi Mubashir ɗin, sai ɗaya daga cikinsu ya je ya yi sata a gidan wani ko kuma a sto ɗin wani, ya satar mashi kayan yaƙi, ya satar mashi kayan abinci. Sai ya tafi gidan shi ya je ya ɓoye, ma'ana ya kai kayan gidansu ya ɓoye ya adana. Waɗannan mutane da suka zo suna bincike, sai aka yi musu ishara cewa an ga mutanen wannan gida na Ubayriq sun kunna wuta a wannan dare da aka yi sata, kuma ana da zato mai ƙarfi cewa lalle su ne suka saci waɗannan kaya na abinci.
Suka haɗa kai da shi, ya je tattaro mutanen anguwa ko mutanen gari da sauran makwabta, suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, waɗannan mutane da ake zargin sun yi sata, ai mutanen kirki ne, ai musulmi ne. Ta yaya za a yi a zarge su da sata ba tare da wata hujja kwakwara ko kuma wata shaida ba? Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai wannan magana ta Usair da shi da waɗannan mutane ta tasirance shi. Annabi ya waiwayo ɓangaren Qatada ibn Nu'man, ya ce da shi, ta ya za a yi ka tunkari mutane ka zarge su da sata, mutanen da suke mutanen kirki kuma musulmi? To wannan sahabi da ya ji haka sai bai ji daɗi ba, sai ya ji wato dama bai zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Nan take tashi ya tafi ya sami kawun shi, ɗan uwan mahaifin shi, ya sanar da shi. Wannan ɗan uwa na mahaifin shi da ya ji abin da ya faru, kamar yadda muka karanta a jiya, sai ya ce wallahu musta'an, Allah shi ne abin dogaro. Faɗin haka ba a jima ba sai waɗannan ayoyi suka sauka. Allah Maɗaukakin sarki yana bayyanar da lallai waɗannan mutane da suka taru suka zo don su bai wa waɗancan iyalan gidan Ubairi kariya, to waɗannan mutane sun yi mujadala ne, sun ba da kariya ga waɗanda suke maha'inta. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lallai Allah ya saukar maka da littafi da gaskiya, kuma kada ka zama mai baiwa maha'inta kariya. Su ne ayoyin da za mu karanta a yau waɗanda suke da alaƙa da wannan riwaya da muka karanta a jiya. Kada ku manta mun yi ishara zuwa ga takhrijin riwayar a taƙaice. Wasu malamai sun ce riwaya ce wacce take bata inganta ba, riwaya ce mursala. Riwaya mursala kuma kamar yadda yake sananne, riwaya ce wacce take da'ifa, la taqumu biha al-hujja. To amma malamai suka ce idan aka lura da lafuzzar riwayar da yadda lafuzzar riwayar suka dace da siyakin ayoyi na Alƙur'ani, wato mutabaqatuha bi siyaqil qur'ani, to za kuma a iya samun natsuwar a ambaci wannan riwayar a matsayin dalilin saukar waɗannan ayoyi, musamman idan yadda aka lura manyan malaman tafsiri irin su al-Imam tabari, irin su al-Imam al-Baghawi, al-Hafiz Ibn Kathir, Abu Abdullahi al-Qurtubi, da manyan malaman tafsiri na wannan zamani irin su al-Allama Ibn Ashur, dukkan su sun ambaci wannan riwayar a sa'ad da suka zo tafsirin waɗannan ayoyi. To kaga sai a ce ambatar da suka yi wa wannan riwayar da dacewar da riwayar ta yi da yadda waɗannan ayoyin suka zo yana daga abin da za a iya samun natsuwa na a ambaci wannan riwayar a matsayin dalilin saukar wannan aya ko waɗannan ayoyi. Wannan shi ne abin da ya sababar da saukar waɗannan ayoyi, waɗanda a jiya mun fara karanta aya ta farko daga cikin waɗannan ayoyi da suka sauka, ita ce aya ta 105 da aya ta 106 da aya ta 107 da a jiya mun karanta. Amma a yau, a yanzu malam zai maimaita mana waɗannan ayoyi, mu ƙara karanta su, sa'an sai mu wuce insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله، ولا تكن للخائنين خصيما.
Anzalna ilayka alkitaba bil haqq, lallai mun saukar maka da littafi, lallai mun saukar maka da littafi. Malamai suka ce shi ne alqur'ani. Inna anzalna ilayka alkitab, lallai mun saukar maka da littafi. Alkitabu a nan suka ce wa huwa alqur'an, shi ne alqur'ani mai daraja. Mun saukar da alqur'ani zuwa gare ka ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun saukar da wannan littafi zuwa gare ka bil haqqi, da gaskiya. Wato shi alqur'ani gaskiya ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Mun saukar maka da shi ne litahkuma bainan nasi bima araka Allah, don kai hukunci a tsakanin mutane da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da kai. Wala takun lil kha'inina khasima, kuma kada ka zama mai ba da kariya ga waɗanda suke maha'inta. Kada ka zama mai ba da kariya, kada ka zama mai ba da kariya ga maha'inta. Ai wala takun lil kha'inina khasima, la takun mukhasiman wa mudafi'an lahu. Kada ka zama mai baiwa maha'inta kariya. Idan muka lura da lafazin inna anzalna ilaykal kitab, lafazin anzalna yana nuni akan ɗaukakar Allah Maɗaukakin sarki. Wato Allah Maɗaukakin sarki shi ne saukar wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alqur'ani. Saukar da alqur'ani, an-nuzul yakunu min a'la ila al-asfal. Saukar da abu yana yiwuwa ne daga sama zuwa ƙasa. Kaga alqur'ani ya sauka daga sama wurin Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuni akan uluwullahi ala khalqihi. Wannan yana nuni akan samantakewar Allah Maɗaukakin sarki sama da halittun shi. Wato Allah Maɗaukakin sarki a sama yake, saboda Qur'ani ai daga wurin Allah ya sauka. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Dan haka saukar alqur'ani daga sama wurin Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan dalili ne, wannan ishara ce ala uluwullahi ala khalqihi, wanda yana nuni akan Allah Maɗaukakin sarki yana sama da halittun shi gaba ɗaya. Sannan idan muka lura da lafazin inna anzalna ilaykal kitab, lafazin anzalna ilaykal kitab, lafazin alkitabu yana tabbatar da alqur'ani maganar Allah Maɗaukakin sarki ne, ba halittar Allah ba. Dan Allah cewa yi mun saukar maka, ba cewa yi mun halitta maka ba. Dan haka wannan yana ƙara tabbatar da alƙur'ani maganar Allah ne. A ƙarƙashin haka yana daga cikin siffofi na Allah Maɗaukakin sarki waɗanda suka tabbata ga zatin Allah, waɗanda ya wajaba dukkan mumini mai imani ya tabbatar wa Allah, akwai sifatul kalam, wato Allah Maɗaukakin sarki yana magana. Don haka magana ga Allah Maɗaukakin sarki sifa ce ta kamala, sifa ce ta cika, ba sifa ba ce ta naƙasa da tawaya. Allah Maɗaukakin sarki ya aibanta gumaka da mushrikai suke bautawa, ya aibanta su da rashin magana, wanda ke tabbatar da cewa ashe magana ga haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki sifa ce ta kamala. A cikin suratu Taha Allah Maɗaukakin sarki yana cewa afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Shin su kafirai ba sa iya ganin cewa waɗannan ababe da suke bautawa in sun yi magana ba sa iya mayar musu, kuma ba sa iya amfanar da su wani abu na amfani ko su tare su daga wani abu na cutarwa? Wannan yake nuni akan Allah Maɗaukakin sarki tunda ya aibanta gumakan mushrikai da rashin magana, sai ke tabbatar da cewa lallai shi yana magana.
Dan haka magana ga Allah Maɗaukakin sarki sifa ce wacce take tabbatatta ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka korewa Allah Maɗaukakin sarki sifatul kalam, ko kuma wato asalin inkarin cewa Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar halittar Allah ne, ba maganar Allah ba ne, to wannan inkari ne da ake yi wa Allah Maɗaukakin sarki game da tabbatar mishi da sifatul kalam. Don haka sifatul kalam sifa ce da take tabbatatta ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka lafazin anzalna yana tabbatar da uluwullahi ala khalqihi, kamar yadda lafazin anzalna ilayka alkitaba bil haqq yana tabbatar da Alqur'ani maganar Allah Maɗaukakin sarki ne da ya saukar da ita ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu